Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarin rikici tsakanin makiyaya da manoma abu ne wanda ya ɗauko asali da jimawa, wanda an sha fama da shi a wannan ƙasa. Wanda ba a wannan ƙasa ba, a tun farkon tarihin bil'adama an samu irin wa'annan rikicin na wato ainihin tarihi, wato rikicin manoma da makiyaya. Wani sabon asiri ya tonu dangane da abin da ya shafi rikicin manoma da makiyaya kamar yadda kuke gani a wannan hoto, shine wasu 'yan fashi ko kuma wasu mutane ɓata gari suna amfani da takalma da kofatan shanu a ƙarƙashin takalma domin su shiga cikin gonan wato ainihin makiyaya domin su yi sata, su yi ta'adi, wanda takun da za su yi da takalman su ƙasan kofato ce wadda kuke gani kamar yanzu a haka, wanda jami'an tsaro suka fi gano. Idan mutum ya taka ya je satar da zai yi da ta'adin da zai yi, duk manomin da ya zo ya duba ya gani ba zai yi tsammanin cewa wato ainihin cewa mutum ne ya zo ya ba, za su yi tsammanin cewa makiyaya ne suka zo suka musu. Wanda duk wannan hali da muke ciki a ƙasa nan, ba a manta ba, halin yana daga cikin dalilin irin wa'innan rigingimu ta manoma da makiyaya ya sa rikicin ya fantsama, ya sa da yawa daga cikin makiyaya suka koma harkan ta'addanci da garkuwa da mutane. Lamarin da ya ba ma mutane mamaki da yadda kuka gani a ce mutum ɗan adam shine zai tsaya shirya makirci irin wannan domin ya ci gaba da rura rikici tsakanin makiyaya da manoma. Lalle lamarin akwai ban mamaki cikinsa kamar yadda kuke gani a hoton. Abin ya wato ainihin yaɗu a social media kamar yadda kowace shafi suke yayyaɗawa, kuma mutane suka cika da mamaki ta yadda mutum ne zai zauna ya tsara wannan abu, ya samu kofatan shanaye ya wato ainihin zuba ya makala a ƙarƙashin takalminsa, ya shiga gonan mutane masa ta'adi ya fita. Ba don komai ba sai dai idan makiyaya makin ma sun zo sun duba sun ga ta'adin da aka yi, za su ce ga ƙafafuwan shanaye. Ta nan ne kuma za su ɗau mataki na wajen wato ainihin ramuwan gayya akan wanda bai jau bai gani ba. Wannan yana daga cikin dalilin da ya hana ƙasar nan zama lafiya, wanda in ba gwamnati da jami'an tsaro da masu kishin ƙasar nan sun miƙe sun yi ƙoƙarin ganin sun daƙile irin wannan makirce-makirce ba da wato ainihin ta'addanci, to lalle lamarin zai ci gaba da ruruwa ko ba a san ranar ƙarewansa ba. Lamarin rikicin makiyaya da manoma, malaman na addinin Musulunci da dama sukan ba mu labari dangane da abin da ya shafi makiyaya da manoma, wanda tun a lokacin mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da wato ainihin Annabi Dawuda an sa samun rikici tsakanin manoma da makiyaya. Kamar yadda malamai suka sha faɗa mana a cikin Suratul Anbiya, malamai suka yi mana bayanin cewa lalle rikicin manoma da makiyaya ya samu asali, wanda ya kamata a riƙa lura kuma a riƙa nazari dangane da yadda za a shawo kansa. Kamar yadda malamai suke faɗi cewa aya tana cikin Suratul Anbiya, inda Allah yake cewa Dawud wa Sulaiman idh nafathat fihi al-aras al-haras al-qawm ghanam al-qawm wa kunna bihim li hukmihi shahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Wannan yana daga cikin ayar da ke magana akan rikicin manoma da makiyaya, wanda duk wanda ya je yana karanta tarihi zai san abin ne ba bakon abu ba. Amma lalle wannan lamari akwai yaudara da ha'inci cikin wannan lamari, wanda in ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama an gano irin wannan ba, wataƙila ma an daɗe ana yi da sunan irin hakan, ana tsammanin cewa makiyaya ne. Wataƙila hakan ma ya sa a yi rashe-rashen rayuka da dukiyoyi, wanda ba ya tsammanin cewa mutane ne suke irin wannan abin ba. To a tsammanin ku suwaye za su riƙa irin wannan abin domin rura hukuncin rikicin makiyaya da manoma? Ko shakka babu da mutane da dama sun san cewa rikicin wato noma da kiwo yana daga cikin ginshikin arewa, yana daga cikin kuma arzikin arewa, yana daga cikin abin da arewa ta dogara da shi mafi girma. Idan ko aka rura rikici tsakanin makiyaya da manoma, to tabbas arzikinmu da zaman lafiyanmu zai rushe. Wannan yana daga cikin dalili makiya zaman lafiyan arewa daga munafukai daga cikinmu da wayanda ba sa kishin yankin namu suke irin wannan ta'adi domin ganin sun hana zaman lafiya a wannan yanki. To saboda haka wannan lamari lamari ne da ya kamata yin arewa su ɗauke shi da muhimmanci wajen bibiya da bincike dangane da irin wannan lamari.
Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya amintar da mu. Assalamu alaikum wa
Da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.